Ministan kuɗi kuma ministan da ke kula da tattalin arziki na ƙasa Wale Edun ya ce Najeriya ta ƙudiri aniyar aiwatar da tsarin kuɗi na bai ɗaya a tsakanin ta da ƙasashen ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Ministan ya ce kuɗin na bai ɗaya da aka yi wa laƙabi da Eco zai haɓaka tattalin arziki tare da samar da ci gaba a yankin Afirka ta Yamma. A wata sanarwa da mai magana da yawun ministan Muhammad Manha ya fitar, ya ce Edun ya bayyana aniyar ƙasar nan na ganin an samu kuɗi na bai ɗaya a yankin Afirka ta Yamma a yayin wani babban taron kwamitin da ya jagoranta a Abuja. Taron dai ya samu halartar masu ruwa da tsaki daga Babban Bankin Ƙasa CBN da ministan kuɗi na ƙasar nan Kofi Bade, Minista Olabo Koriya da ministan kuɗi da kula da tattalin arziki na Cote d'Ivoire Adam Coulibaly da ministan kuɗi na Ghana Muhammad Amin Adam da sauran manyan wakilai da suka sami halartar taron. To a nan kuma shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Tajudeen Abbas ya ce damawa da 'yan ƙasa ita ce babbar hanyar samar da ingantattun dokoki, wanda ya ce majalisar wakilai ta 10 a halin yanzu ta fi baiwa fifiko a kai. Abbas ya bayyana haka ne a walimar cin abincin dare da aka gudanar a ranar ƙarshe ta taron makon majalisa da aka fara tun ranar 3 ga watan Yuli. Shugaban majalisar wakilan ta ƙasa Tajudeen Abbas ya ce taron na nufin ƙarfin ƙasar nan ta fuskar ƙwarewa a dimokuraɗiyya, don haka ya jaddada cewa aniyarsa ta tabbatar da jagoranci nagari a zauren majalisar. Gwamnatin tarayya ta buƙaci haɗin kan gwamnonin jihohin Cross River da Ebonyi da Kogi da Benue da kuma jihar Nasarawa a aikin gina babbar hanya da ta haɗa da jihohin da kuma babban birnin tarayya Abuja. Ministan ayyuka David Umahi ne ya bayyana hakan a yayin taron masu ruwa da tsaki da kuma gwamnonin jihohi biyar a birnin Lafiya na jihar Nasarawa. Ministan ya ce babbar hanyar da daga cikin ƙudurorin kyawawan fata na samar da ababen more rayuwa wanda bai tsaya ga samar da hanya kaɗai ba. Sanata David Umahi ya bayyana haka ne a matsayin zuba jari da zai farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya.